Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Waɗansu mutane suna hange da ganin cewa Bola Ahmed Tinubu mai tausayin talakawa ne, haka zalika ƙasa Najeriya za ta ci gaba. Sai dai a daidai wannan lokaci shahararriyar 'yar gwagwarmayar nan ta siyasa, ma'ana dai Naja'atu, ta fito ta yi wani babban magana a dangane da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu akan cewa hakikanin gaskiya akwai yiwuwar lalle babu shakka Bola Ahmed Tinubu gwamnatinsa ba za ta iya wani taka rawar gani ba akan abubuwan da suke faruwa a ƙasar ta Najeriya, musamman yanayin yadda ake ganin cewa lalle babu shakka yanzu haka talakawan suna ci gaba da shan wahala. Haka zalika babu wani mataki da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka, sai dai kullum ya ce saboda tausayin talakawa bana iya bacci, bana iya bacci. Irin waɗannan maganganu su kaɗai ne abin da Bola Ahmed Tinubu yake maimaitawa a koda yaushe. Wannan maganganu dai sun fito ne daga bakin shahararriyar 'yar gwagwarmayar nan, wato Naja'atu. Lalle babu shakka Naja'atu ta daɗe tana gwagwarmaya a dangane da yanayin siyasa, inda Hajiya Naja'atu ta fito ta gaya wa mutane gaskiyar abin da yake faruwa akan Bola Ahmed Tinubu da kuma gwamnatinsa, wanda idan ta fashin baki akan siyasa za ka ga abin ya fita daidai yadda ake so, haka zalika abin haka zai kasance. Sai dai a wannan lokaci ba a ji daɗin fitowar wannan magana daga bakinta ba, duba da mutane suke so su ji wani babban sare a dangane da Bola Ahmed Tinubu. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin dalilinta na faɗan hakan, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa don jin menene dalilin Malama Hajiya Naja'atu. 'Yan Najeriya, musamman 'yan Arewa, ba za su mori komai a gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ba, cewar Hajiya Naja'atu Bala Muhammad. Naja'atu Bala Muhammad shahararriyar gwagwarmaya ce a dangane da tafiyar da siyasosi waɗanda ake yi na yau da kullum, wanda ake ganin da cewa idan dai har ta yi wa siyasa fashin baki, to babu abin da zai dakatar da cewa siyasar ba a haka za ta ɗore ba. A daidai wannan lokaci dai Naja'atun ta fito ta bayyana wannan ƙuduri nata ne da kuma wannan tunani nata da wannan hasashe nata a dangane da al'ummar da suke ganin cewa Bola Ahmed Tinubu zai tsinana musu wata tsiya a dangane da gwamnatinsa, wanda take ganin cewa idan dai har ana sa rai mato a fitar da rai, wanda ta dakatar da wani ɓangare a dangane da Najeriya, wanda ta dakatar da ɓangaren kudancin Najeriya, wanda ta ɗau ɓangaren arewacin Najeriya ta yi bayani a kansa, wanda ta tabbatar da cewa 'yan arewacin Najeriya babu wani abu da za su mora a dangane da wannan gwamnati ta Baba Bola Ahmed Tinubu, wanda da su kaɗai take maganar. Haka zalika ta tabbatar da cewa idan dai har 'yan kudancin Najeriya za su ci gaba, to fa babu shakka ba za a so 'yan arewacin Najeriya su ci gaba ba. Kasancewar an san da cewa Naja'atu Bala Muhammad ta fito ne daga ɓangaren arewacin Najeriya, haka zalika shi kuma Bola Ahmed Tinubu ya fito ne daga ɓangaren kudancin Najeriya, dole kowa za a ga cewa za ta yi ƙoƙarin kare arewacin Najeriya kuma za ta yi gwagwarmaya domin ko da ana da niyyar yi wa arewacin Najeriya abu ta nuna ba za a yi ba don a dage a yi ɗin. Waɗansu haka suka fassara maganar tata, sai dai ko wasa ba haka ba ne, inda ita ta tabbatar da cewa idan dai har ta faɗi magana akan siyasa to fa hakan ne yake wakana, kuma an tabbatar da cewa hakan za iya kasancewa a matsayinta na wacce ta daɗe tana gwagwarmaya a siyasance, wanda kuma har 'yan siyasa suke so su riƙa jawo ta jiki, duba da irin yanayin yadda ake bawa karnuka slippers suna shinshinawa, ita ma a maida ita haka. Amma sai dai har yanzu ita ba ta tare da gwamnati mai ci wacce idan dai har ba za ta yi adalci ba, kuma koda tana cikinta takan fitowa ta faɗi gaskiya. A nan ne ta bambanta da sauran 'yan siyasa na yau da kullum. Akan haka a wannan lokaci ta fitar da 'yan Najeriya daga cikin wani zulumi da rudani da fargaba, kawai su sa su a cewa Allah ya ba su nasu, amma gwamnati ba za ta tsinana musu komai ba. Wannan shine abin da Naja'atu ta bayyana a yau.